To madalla masu sauraron wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, barkanmu da ƙara kasancewa da ku, barkanmu da ci gaba da wannan labari da muke yi. A shirin da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda ta mamu labarin zancen kuɗin bashin ta take so ya biya ta, abin ya gagara har 'yan gidansu ma aka kirawo yayarta ta ce a ba da abin da yake tunanin cewa ya sani. To daga nan me ya ci gaba da faruwa, tunda mun ji da kin zo da niyyar tafiya gida biki tafi bakin ce hana ki, menene ya dora akai?
To da ya hana ni tafiya, sai na hannu da na kira gida na faɗa, sai aka ce eh to in zauna tun da dai ba takarda ta ya bani ba. Ba damuwa, yara na wanda na bari a gida za su iya tahowa da ƙannina. Ban dai ba da goyon bayan su dawo ba a wannan lokacin. Eh, sai na ce to shikenan, sai ta bai ɗauki wannan kuɗi ya bani ba abin da ya sanin. Muna ta tafiya a haka dai, muna tafiya a haka, sai in ta mamaki, in ta ce mishi gaskiya mutum ko abin mamaki ne. Mutum dama in ka san shi yana almajirin shi, bai kamata ka ɗauko shi ka kawo shi inuwa ba, don wata ran kai zai hankaɗa ka a rana. Shikenan ya kalle ni dai, ni dai in yi banza da shi, ba da ma wani maganan arziki da shi. Sai ranan sai ya zo yake kwashe kayan shi da ya da shi daga tafiya a akwatin shi, yake mayarwa da ruwa. Sai ina kallo, sai na ga wannan kalanda da yaro na ya gaya min, amma ban je jikin akwatin shi ba. Yana mayarwa sai ya ɗauka ya sa a ƙasan kayansa da hotunansu duka, ina ta kallo, ni dai ban ce komai ba.
Ya san kin gani?
Eh, ya san na gani, ban ce komai ba. Sai ya jikin shi yayi sanyi, sai ya fito falo jikin shi yayi sanyi. Ni dai ina sai na juya na kwanta ma, sai ya leko ya ga na je na ɗauko, na ga abin nan ko ban ɗauko ba, ni dai ban je ba, ban kuma ɗauko ba. Shikenan sai muna ta haka da shi, muna ta haka da shi. Sai ranar sai na ce mishi wani, sai ya ce min na'am. Maganan ɓoɓɓoye abu duk bai taso ba, ka fito kawai ka faɗa min abin da yake cikin zuciyanka. Ni dan iya yin haƙuri da komai. Ubana ma ya rasu na yi haƙuri, ballantana ma kai dan na rabu da kai dan iya yin haƙuri. Sai ya ce min shi ba haka yake nufi ba, akwai lokaci. Sai na ce to shikenan, Ubangiji ya san lokacin, Allah ba mu ikon kaiwa. Sai ya ce min ba wannan ba ma, shi fa aure zai yi. Sai na ce to ai magana aurenka wannan tsohon labari ne, in dai a gurina ne, na daɗe da ji. Sai ya yi shiru. Kin daɗe da ji? Na ce mashi na daɗe da ji, don haka ma na tuna maka maganan kuɗi na shi ne yasa, saboda idan ka yi aure za ka iya cewa saboda ka ɗauko maganan aure ne na ce maka ka bani. Daga nan shi kenan sai ya fita, bai ce min komai ba, ban ce mishi ba. Bayan ya tafi ya dawo da daddare, sai yana cin abinci, sai yana ta mamaki, wannan munafikin ne ya gaya miki zan yi aure? Ƙanin shin nan ne da suka zo tare, ni dai ban kula shi ba. Ɗan yaro na ne da suka zo tare, ni dai ban ce mishi komai ba. Yana ta maganganun shi dai, yana ta maganganun shi, ni dai ban ce mishi ƙala ba. Duk ya gama abin da zai yi, ya yi shirin kwanciya, ni ma ni shirin kwanciya. To da safe sai ya ce min in shirya in tafi gida.
To
sai na ce mishi zan tafi gida, amma sai na samu hujjar tafiya.
Ba za ki irin wannan tafiya ta farko.
Na ce mishi in dai akwai hujja zan tafi, kuma ko hujjar ka bani yanzu sai na aihu tukunna kafin na tafi.
Wani cikin ne sabo ya zo?
Eh, sai ya ce min to ba damuwa, ba damuwa, sai ya fita. An ƙara sati sai ya zo sai ya ce min gashi ya sake ni. Sai na ce mishi ba damuwa, na gode. Yanzu zai kira daga gidanmu wata kanwata ta zo ta taya ni tafiya da yara. Na ce tun da yaran daga gidanmu dama na zo da su ba, ai dole zan koma da su. Sai ya yi shiru, sai ya kira ya ce ta zo, zai tura mata da kuɗin mota ya ta zo ta taya ni riƙe yara, zan dawo gida. Sai ta gaggaya mishi magana, sai ta kashe wayanta. Shikenan muna nan dai muna nan, sai mama na ta kira ni, sai take ce min in dawo gida. Sai na ce mata mama baran dawo gida ba, saboda idan na dawo gida kin gani mu ba baba ne da mu ba, mu kuma dukan mu mata ne, ba mu da wani wanda zai taimaka mana, dole zan zauna a nan har in aihu tukunna. Sai ta ce min to shikenan. Sai ta samu kanin mahaifinmu ta gaya mai.
Kuma ga sana'o'in ki
Eh, ni ban damu ma da su ba, saboda duk inda ka je sana'an ka zai bi ka, in dai da rabo.
Muka yi haka, ta gaya mishi, aka kira ni. Sai na ce eh, ni na faɗa mishi ya daina zuwa gidanmu, tunda dai ba aure a tsakaninmu, bai zai yiwu ya so ɗakin da nake kuma ya dinga kwana ba.
Gidan nasa ne ko naki?
Gidan haya ne.
Ke ce kama?
Shi ya kama. Bayan na gama mai biyan wancan, ya zo yana biyan abinsa. To daga nan muka zo muna ta ci gaba da zama a haka. Sai nake kulle ƙofa idan magariba ta yi, baran ƙara buɗewa ba sai gobe da safe, saboda akwai komai da komai a cikin ɗakin. Sai ya zo ƙarfe 2 dare ya dinga kwankwasawa. Ina dai jin tsoro haka, tun bana iya leƙa in ga waye. Sai ranar ta glass ɗin window sai na leƙa, sai na ga ai shi ne yake zuwa yake razana mu. Sai na daina ma leƙawa. Muna ta tafiya haka, muna ta tafiya haka.
To shi kayansa da komai baya gidan?
Ya zo ya ɗauki kayansa.
Ba komai a gidan?
Ba komai a gidansa, dan da zai zo ɗaukan kayan nashi ma sai da ya je ya report ɗina a police station. Zai zo ɗaukan kayan shi, ko da in wani abu ya faru, sai aka ce a bashi 'yan sanda ya zo.
To.
Sai ya ce gaskiya ba zai iya zuwa da 'yan sanda ba. Sai zo ya samu wata ƙawata, sai ya gaya mata, sai ta ce mishi, wane abin naku har ya kai 'yan sanda sun shiga ciki, kai wannan wani irin abu ne? Sai ta ce in dai kayanka ne, ni kuma na maka alƙawarin ka biyo ni ka zo ka ɗauki kayanka. Ina kwance ta zo, wance ki bari wani zai zo ya ɗauka shi. Nace ya zo ɗauka ne na hana shi? Ta ce a'a, yanzu zai shigo ya ɗauki kayan shi, kake take kula shi. Na juya akan kujera, ya shige ya je ya ɗauki kayan shi, har sabulun wanka sai da ya sa hannun shi ya ɗauke a kwandon nan.
A kwando.
Wallahi makilin ya ɗauka dukka ya fita da shi. Zan yi magana ta ce in ƙyale shi, ya fita. To kuma dan Allah sai ya dawo yana ci gaba da kwana a gidan, me yake nema?
A ina yake kwana? A ɗakin ki ko
A cikin ɗakin yake kwana. Ni kuma sai na ɗauko wata katifa sai na dada ita falo, in yana ɗaki ni ina falo, haka muke kwanciya da yarana. Sai na zo na yi tunanin ai wata rana na shedan zai iya shiga tsakaninmu, sai na mana iyaka da shi, na ce ya bar gida, tunda cikin shi ne, har in na aihu wallahi zan bar mai gida. Sai dai zai zo haka ya dinga razana mu da daddare dai haka dai. Sai dai na fita a harkar shi dai kawai, bana ma kula shi. Idan ya zo zai kawo mana abin karyawa, saboda wani limami ya shiga tsakaninmu da shi a garin, ya ce mishi dole ya ba mu abincin rana da na dare da na safe. Sai zo ya kawo mana biredi da madara Peak ɗin nan kwalli ɗaya na sachet, bita kwalli ɗaya, sai ya kada siga, sai ya ba mu 500. Ita ce har wunin dare. Bana damuwa, ni ban damu ba ma. Shikenan muna ta rayuwan a haka. Sai ranan kawai sai na ji naƙuda zan aihu, don ko awu ma bai taɓa ban naira shi na ji ba. Da na ji naƙuda zan aihu, gashi ni kaɗai a gida. Sai na kira ƙawata, sai na ce mata, wance ina ji kaman zan aihu. Sai ta ce min to ga ta nan zuwa.
Haihuwa ta nawa ce?
Ta uku a gidansa.
A gidansa.
Sai ta ce min ga ta nan zuwa. Sai na ce mata to kafin ta zo ma ni na aihu. Ta zo ta sami yarinya, gani kuma a zaune. Sai ta ce ikon Allah. Ta yanke ma yarinya cibiya, ta mata komai, ta mata wanka, ta shirya ta, ta aje ta. Ta ce min wane ya sani? Na ce mai a'a, bai sani ba. Sai ta tafi, ta ce mai da safara ta dare. Ta je gida sai ta gaya ma mijinta. Sai mijinta ya kira shi, sai ya gaya mai. Da safe ƙarfe 8 sai gashi ya zo yana kwankwasawa. Sai na buɗe, su kuma yaran da su tafi makaranta. Sai na buɗe, sai ya shigo, ashe kin aihu shine baki gaya min ba. Sai na ce to ba gashi ka ji ba, ai shi kenan. Ya karɓi yarinya ya gagganta, ya mata addu'a, bai mata ba ya mata, Allahu wa alamu. Ya bani yata ya tashi ya tafi, saboda daidai da huɗu ba bai iya ba, duka yaran ma ni nake musu.
Bai yi karatu ba?
Oh, ni yayi bai yi ba, Allahu wa alamu, ni nake musu huɗu ba dai ƴaƴana. Sai ya tafi.
Ya baki dama ne ya ce ki kawai?
To in ya iya ai ba zai bani dama ba, tunda namiji ne ai yana gaba da ni. In ya iya ai ba zai ba mace damar ta ma dan shi huɗu ba.
Ke bi taɓa cewa yayi ba?
Ban taɓa cewa ba, saboda ni ban ga alamar zai yin bane, ban taɓa ma cewa yayi ba.
Di sai kika yi musu.
Sai ya dawo sai yake cewa shi wannan yarinya sunan wance za a sa mishi wacce ta riƙe shi. Sai na ce mai to ina ruwana, sai ka sa mata ai. Sai ya ce a'a in sa mata, shi ba ya iya riƙe jinjiri. Sai na harare shi. Sai ya ce dan Allah dan Annabi in mata, ga dabino ga miye ya kawo, in taimaka in mata. Sai na ce mai to. Sai da ya fita sai ƙawata take ta dariya, ta ce wannan asara da yawa take. Sai ta na ce mata ba damuwa zan mata. Sai ta ce ki yi haƙuri ki mata. Sai na ce zan mata insha Allahu. Sai kenan muka gama hirar mu, suka tashi suka tafi. Sai ni kaɗai sai na ɗauko yarinya, sai na mata huɗu ba, sai na sa mata sunanta, sai na ijiye ta. Sai ranar suna ya kawo drinks guda 10, Na sha. Ya siyo shinkafan shi buhu ɗaya. Saboda zai tara maza ne ai.
Katan, katan?
Eh, katan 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 10, saboda zai tara maza a ƙofar gida ya nuna musu ai yana min a cikin gida. Ya aka zo dafa abinci, wai in kira ƙawaye na su zo su dafa. Nace ka je ka nemo ɗan tuwo tuwo a bakin hanya ka biya su su dafa maka. Ya je nemo su, suka zo suka dafa mai shinkafa jollof. Aka je aka dinga fita da ina zaune ina kallo. Ba ɗaya da aka rage min, ai ni ma zan yi taron mata da rana ko ba ɗaya da aka rage min, ni dai ban roƙa ba, ba abin da ya dame ni.
Hakika fa.
Ya yanka ragon shi, ya yanka mata rago, dan bai taɓa kin yanka ma 'ya'yan shi rago ba, yana yanka musu. To muka zo bayan an yi suna da daɗewa ko sati 2, sai ya shirya ce zai taho gida. Bayan ya taho gida ya yi aure, da ya tafi ya ba mu kwallin 7,000. Sai da ikon 33 sannan ida, kuma bai taɓa kiran mu ya kuke, ya wa'annan 'ya'ya, ya komai da komai, me kuke ci ba. A ni ma kuma ban taɓa kiran shi ba. Ya kwan 33 sannan ya dawo.
Amma wa'incan 'ya'yan naki na wancan mijin da ya rasu, ya kika yi da su?
Suna gidanmu.
A gidanku suke?
A gidanmu suke.
A gurin mamanku kenan?
Eh, A gidanmu suke. Muna nan muna ta tafiya da rayuwa, muna ta tafiya da rayuwa, sai kawai da na yi 40 na ga zan iya tafiya gida, sai wasu ƙawaye na suke cewa in bari in yi kwana ko wata 3 haka, saboda tafiyan yana da nisa, zan iya iban mata iska a hanya. Sai na ce a'a, ni na ga kaman yana matsuwa da mu tafi mu bashi ɗakinsa zai ka amaryarsa. Sai suka ce a ai duk jarabar ungozoma za ta jira ai a kawo ɗan kafin ta yanke cibiya. Sai na ce musu to shikenan. Muka kai dai wata 3 a daddafe, muka haɗa kayanmu muka bar gari, a za mu tafi. Sai na ce mishi ga 'ya'yanka, dan ba lallai in ƙara ganinka, ga yaranka, saboda mu gidanmu ba mu da ƙarfi, ba wanda zai iya riƙe mun da wa'ancan marayun yaran nawa, sannan ga wa'annan masu uba duka in je in tara mana. Sai ya ce a'a, ai ina tafiya ba daɗewa, in ya haƙuri zai zo ya ebi 'ya'yansa, dan Allah dan annabi in ya haƙuri. Sai na ce mishi to shikenan. Na tashi na je na ɗauko, dama akwai kuɗi na haka da na ajiye a ƙasan katifa. Sai na irga, sai na ga kuɗi ba 100,000.
To.
Sai na fashe da kuka. Sai
Tun wancan tafiya?
Eh, tafiyan da za mu dawo dai gida kwata-kwata, ina haɗa kayana ne kwata-kwata za mu dawo gida.
Ke da kika wancan tafiyar, lokacin da kika da haɗa kayan, kuɗin suna nan?
A'a, to ai bayan kayayyakin da na siyar ne na haɗa wannan kuɗin.
Kika ajiye ƙarƙashin katifa.
Yawwa, sai na ga ba 100,000. Na kira makociyata, sai ta ce min wallahi ba mai shiga ɗaki na. Baban su wane ne yake shiga, amma ita kan bata ga wanda yake shiga ba, kuma ni bana bata ajiyar makulli na. Sai na ce mata to shikenan.
A yaushe to yake shiga, bai tambaye ta ba?
A in ya shigo gidan haka na bar mai uwar ɗaki, ni ina falo, to a wannan lokacin ne.
Shi kuma
Sai shi ya daga masallaci, sai nake ce mishi an min sata. Sai ya ce min in zo. Sai na zo uwar ɗaki, sai na zauna. Sai ya ce mishi ya ranta. Sai na ce kai karanta? Sai ya ce min eh. Sai na ce to wallahi za a yi abin da ba a yi baya ba. A gamin dirin me? Ni akwai wata rana da zan iya maka a rayuwanka har zaka ƙara ɗaukan kuɗi na karanta?
To.
In yi haƙuri don Allah don annabi kan in tara mai mutane, wallahi ina tafiya yana yin lodi insha Allah zai turo min da kuɗi na, don Allah don annabi in yi haƙuri. Ya ta bani haƙuri. Sai na yi rauni, sai na tafi. Da na tafi ba daɗewa sai ya kama ta shi. Da ya kama ta shi, sai da ke duk kayan ɗakin nawa ne, duk na siyar da abina. Sai kujera haka tirisi ta ya rage, tunda kowa ya siya daban-daban ne. Sai wacce ta siya ta kira ni ta ce min ta ga wane ya kawo matar shi, za ta je ta ɗauki kujeranta. Sai na ce ki je ki ɗauka mana. Sai ta ce ba ta da namban wayan shi. Sai na ce ki je inda yake sana'a. Ai ni yanzu muna da nisa da ke. Ta je ta sai ta roƙonta ta siyar mai, ta ce a'a, ita za ta ɗauki abinta, saboda duk mutane suna jin haushin abin da ya min. Shikenan ta je ta ɗauki abinta. Sai matan idan yaro bai da lafiya, kin ga dai aka yi wata 1 bai zuwa ibi yaran nan ba, wata 2 bai zuwa ibi yaran nan ba, wata 3 bai zuwa ibi yaran nan ba. Sai karamar da na haifa sai ta fara ciwo. Sai ta fara ciwo, ta fara ciwo kaman za ta mutu. Sai na kira shi na ce mishi yarinyan shi bai da lafiya, baya ma ɗaukan wayana. Sai na aru waya na kira na ce yarinyan ka bata da lafiya kaza kaza. Sai ya ce Allah ya sauwaƙe. Ashe shafan aljanu ne ya shafi yarinya. Sai na kai ta gidan mai magani, bayan na gama na asibiti ma ba sauƙi. Sai ta ce min in yaye ta.
Sai na ce bata isa yayi ba, sai ta ce kawai in cire ta. Sai na ce mata to shikenan. Tausayi nake bata, nake ji na ta karama ne. Sai ta ce min ni ce abin tausayi. Tunda ta faɗa min haka kuma ba za ta sa mata magani ba sai da kuɗin ubanta. Sai na ce ba zai bayar ba, ko na kira shi a waya ba zai ɗauka ba. Sai ta ce in kira shi. Sai na kira shi, sai aka yi sa'a ya ɗauka. Sai ta gaggaya mishi, sai ya turo da kuɗi. Ya ce nawa, ta ce nawa za a kashe, ta ce mishi 2,000, kuma za a sa magani ne ko ta mutu ko ta rayu. Ka amince? Ya ce mata eh. Kuma ya zama dole ka turo da kayan da za a cire ta a nono. Sai ya ce mata to amma fa kayan nan ba su samu zuwa ba. 2,000 magani dai ta zo. Na je na cire ta, ko kuka ɗaya bata yi ba. A matsayin ni ina tausaya mata, ashe yarinya ne take gasawa ma. Bata yi kuka ba. Na yaye ta, ba ma bacci dama tunda ta kama ciwon nan, yanda muke ganin dare haka muke ganin rana. Duka dai na fita a hayyaci na akan jinyan yarinya. Na zo na yaye ta, ta zo ta yarinya sai ciwo ya nunku ya nunku sakamakon maganin da matan ta sa mana. Sai ni kuma sai na daina zuwa gurin ta karɓan magani.
Ita matar.
Eh, sai na ga ai yar mutuwa za ta yi. Ni kuma ina son yarinya. Shikenan ina ta zaune da ita a haka, sai na mayar da ita asibiti. Ni dama ban cika zuwa na Hausa ba. Da na je sai wani doctor ya ce min yunwa ce ta shige ta.
To.
Sai na ce eh to ai an ce in yaye ta dama bata isa yaye ba. Sai ya ce min in zan iya dinga siya mata free sogon. Yana da tsada. Sai na ce mishi ba damuwa, dan siya mata. Sai ya ce min in je duk inda na ga babban shago haka in shiga zan same shi. Ina zuwa aka ce min 3,000, ai 2,300. Wallahi ran da na siya mata kwanan shi 3 ya ƙare.
Ta cinye.
Ta cinye shi. Abun dai na ga dai abu tafiya yake yi. Sai na ce a gaskiya a kira shi a mai magana. Kin gani abun nan kwana 3 yake ƙarewa. Kuma duk ranar da na bata kamun dawa haka ko na hatsi, to fa ranan ba za mu yi bacci ba.
To.
Shi kenan sai aka kira shi aka gaya mishi, wallahi ni dai ina ga so ɗaya taɓa siya mata wannan abu 2,300 nan ni nake siya. Sai na kawai aka gaya min wani mai na Hausa, sai na tafi na je na kai ta, dan na san in na je gurin matan nan ba lallai ta ci gaba da ban maganin nan. Ina zuwa haka akwai manyan mutane da suke zuwa karɓan magani a gurin mutumin, sai ashe suna ta kallo na, suna ta tausaya min yadda nake yi da yarinya. Sai na shiga, sai suka ban gurin su ma, sai na shiga. Sai ya ban magani, ce a za ta ji sauƙi. Bai gaya min me yake damunta ba, bai ce min ga kaza ga kaza ba, sai ya ban magani.
Amma me take yi ita?
Kin ga tana yin kaman irin ba mutum ba. Idan tana yin wani abin sai ki ga kaman a'a wannan yarinyar dai ba lafiya.
Kaman me take?
Kin ga ba ta zama.
To.
Sai dai tana kwance kuma ta yi ta ihu.
Kuka.
Ta yi ta ihu, ta yi ta ihu, ba ta kakkautawa. Da haka dai take ta yi, take ta yin abubuwa. To sai ni kuma nake jin ba daɗi. Duk da na sa mata Qur'ani haka muka kwana da shi, to da mu yi bacci. To shikenan sai ya bani magani mutumin, sai na zo ina mata, sai bayan na mata ta ji sauƙi, sai jikin kwana 2 ya sake dawowa sabo. Yarinyar sai ta zo ta rasu.
Ita yarinyar ta?
Eh, da ta rasu. Sai a asuban sai na kira shi, sai nake ce mishi to burinka ya cika, ta rasu, kuma Allah ya isa ban yafe ba. Ita ma ba za ta taɓa yafe maka ba.
To.
Sai yayi shiru, sai na kashe wayana, sai na bayar aka je caji. To ita kuma aka je aka yi suturanta aka kai ta, sai suka yi ta kira na. Kin ga duk ciwon da take yi, har nan Kano na zo, har ne sunan Hizba, na zo na yi ƙaran shi, an kira shi, an zo an yi magana akan ga abin da zai dinga ba mu duk wata. In ya ga dama wannan month din ya bayar, wannan ba zai bayar ba, ban damu ba. Haka muka dinga tafiya da shi akan ma aka ce ciwo ya zo ya sa yara a makaranta, tun da ya sa su a makaranta time yayi bai biya kuɗin makaranta ba. Yanzu haka dai yaran suna nan a zaune a gida, ba sa karatu, ba sa karatu, ba sa komai, ba islamiya ba boko, saboda na iya daidai gwargwadon wanda zan iya. A yanzu haka a ɓoye suna zuwa makarantar ba tare da ya sani ba, mu muke biya musu, shi a lissafin su ba sa makaranta.
Eh, a haka ake.
A haka muke tafiya.
Amma ke kina biya musu?
Muna biya musu kuɗin makaranta.
Eh. Amma ke kina sana'a har yanzu?
Eh, ina yin yanzu kiwon kaji nake yi. To muna nan muna ta tafiya a haka, muna ta tafiya a haka. Sai kwanaki yar uwan shi Sai ta kira ni, sai take ta zagi na.
To.
Wai ni da na bi mata biyayya da na koma gidan yayansu, amma rashin biyayyan da ban mata ba shi isa har yanzu ban koma gidan ba.
Ke wace biyayya ce biki mata ba?
Ban sani ba. Shine sai na ce mata, to ke me yasa baki ma kanki biyayyan ke kin koma ɗakin mijinki da kika baro ba? Ai shi aure, in wani ya zage ka akan aure bai yi ba ne. Jarabawa gidan miji kin ɗanɗana na ɗanɗana, ba abin da zaki gaya min.
Ita ma a ƙasa take kenan.
Ita ma a ƙasa take, ba ta da aure.
To fa.
Wannan shine takaitaccen labari na da bayanin rayuwa na da ƙarshen labarin da na kawo da rediyon.
To yanzu akwai shirin batun zaki iya koma idan ya ce zai komar da ke?
Eh to gaskiya ni dai a ra'ayina babu, amma sai dai ban san abin da Allah yake nufi ba.
Haka haka in wani kuma ya fito fa?
Eh to a yanzu dai gaskiya zan iya yin aure. A ra'ayina ban so, amma abin da Ubangiji ya kawo min zan karɓe shi.
Amma yanzu 'ya'yan guda nawa ne yanzu kika haɗe su?
Ƙwaya huɗu ne.
Duka kai kike kula da su?
Wallahi duka. Makarantansu, abincinsu, komai na rayuwansu ne nake musu. Wayancan ba su da uba, marayu ne. Wayannan su ma ƙannan marayu ne.
To, masu sauraron mu a nan za mu dakata duba da yanayin lokaci, sai a tara a shiri na gaba.